Suna waƙoƙin bege da yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Asuli yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin waƙe da baituka ba laifi ba ne asuli. Tunda su Hassan ibn Thabit radiyallahu anhu sun yi, su Abdullahi ibn Rawaha suna yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba shi ba ne aibu, bal alkhairi ne. Amma wannan yabon yana buƙatar mutum ya zamanto yana da ilimi na shari'a. Saboda me? Don kada a samu matsaloli guda biyu. Kada a same ka cikin yabonka ka huce gona da iri, ta yadda za ka shi mutum cikin yabo ya ce Allah ya yi duniya dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali Allah cewa yi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya halicci aljanu da yan adam ne saboda su bauta mai. Dan haka da duniya da lahira, aljanna da wuta, yan adam da aljanu gaba ɗaya Allah ya yi su ne saboda tauhidi da ibadar shi. Ko ka samu misali mutum ya bi annabi ya kai matakin da zai cewa annabi ya san ilimin gaibi, kamar yadda mai Alburda yake cewa wa min ulumika ilmul lawhi wal qalam. Yana da cikin ilmuka annabi sallallahu alaihi wasallama yana da ilimin gaibi. Kaga ko Allah madaukakin sarki ya gayi cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah, Allah kada ya san gaibi. Ko misali mutum ya bi annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce annabi Allah ya halicce shi ne da hasken Allah, wanda wannan magana ta kahirci ce. An fahimta? Ma'ana kamar yadda za ka yi suna rawaito wani hadithin ƙarya wanda a ciki akwai kahirci, shine mai da Allah halitta, ka ce kuma da hasken Allah aka halicci annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan wuce gona da iri. Ko misali ka ji mutum yana cewa in ya shiga kunci ko ya shiga damuwa to wajen annabi yake komawa. Kamar yanzu misali wanda za ka ji mutum cikin waƙen nan nasu, ka ji mutum yana cewa annabi shine gatan shi, ya ce abin dogaro na Muhammadu. A wannan duk wuce gona da iri. Ko kuma misali mutum ya nuna cewa annabi gani na zo gare ka, ka biya min bukatuna ko na shiga damuwa kaza. Biyan buƙata da ɗauke ma damuwa Allah ne yake yi. Amma yujibul mudtarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah. A wannan aikin Allah ne. To akwai wanda su kuma sai su maido darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙasa. Kamar yanzu misali mutum ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam habibullah, da alhabibu da alkhalil wanne ya daraja? Alkhalil ya fi. Da haka in ka ce ma annabi habibullah, na'am habibullah, amma ya wuce haka. Abin da ya cancanta ka yabe shi da cewa Khalilullah. To kaga wannan shi kuma me maidawa ƙasa ne. Kamar yanzu misali wanda wannan babin kaskantar da annabi ne, wannan mawaƙin da yake cewa ko wannan mutumin da yake cewa saboda yana yabon Inyasi yake cewa kai Inyas za su iya taka wuyan annabi. A wannan zindiƙanci ne, wannan kafirci ne. Haka waɗannan ballagazazzun 'yan matan da ke waƙe, tana waƙa ta ce annabi rungumanni. Ko a yanzu a Facebook waɗannan masu cewa suna waƙoƙin bege na musamman 'yan fina-finan Hausa, za ga yarinya fasika fajira ta aza hotonta sai ta ce duk masoyi manzo Allah ya dangwala mini. Kuna fahimta? Kin yi ado, kin bayyana da tsiraicinki, kin sanya kayan da ba su dace ba, wanda musulmi bai kamata ya kalle ki ba, kuma sai ki ce wai duk mai son annabi, in dai ana son annabi to a dangwala miki. Ma'ana kina so wai a kalli fasikancinki, kuma kina so ki ribaci soyayyar da ake manzo Allah wai a taimaka miki kan wannan fasikancin da kike. Wanda waɗannan ya zama wajibi a ɗauki mataki kansu wallahi. Da haka akwai wanda shi kuma naje ke cewa shi in zai yabo annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya cire takalmi, bai iya kiran suna annabi da takalmi, amma kuma a lokaci ɗaya cikin yabon nashi ana kiɗa. Kun fahimci wai lamarin? Wai in yana